A duniyar kasuwanci na forex, sanin yadda ake amfani da risk management ya fi komai mahimmanci. Masu kasuwanci sau da yawa suna amfani da hanyoyi daban-daban don su rage hasara kuma su samu kuɗi mai yawa. Nesa ta zo kusa, a halin yanzu akwai sabon strategy da za ka yi amfani da shi, babu kai babu asara a kasuwancin forex. Kuma hanyar ta kasance mai matuƙar sauƙi, kowa ma zai iya bi, tun daga kan beginner trader, intermediate har ma da professional trader, duka za ku iya bin wannan hanyar. Kuma matso kusa, wannan hanyar da ta samu jawo hankali tsakanin masu kasuwanci ita ce hanyar Martingale. Wasu daga cikin trader suna kiranta babu hasara, ma'ana ka yi baran-baran da kai da asara. Kai dai biyo ni ka sha labari. Daga yau babu kai babu hasara a cikin kasuwancin forex gabaki ɗaya. Kai, ko da ka yi hasaran ma riba ne. Mu nutse ciki ga yadda za a iya amfani da shi a cikin kasuwancin forex. Bari mu ce ka soma da deposit na farko na $10 a cikin account ɗinka na forex kamin mu ƙarasa wannan bidiyon, domin na tabbata ba za ka taɓa bari wannan daman ya wuce ka ba. Yadda ake deposit a Quotex Broker. Let's go! Da farko za ka danna deposit. Na gaba sai ka zaɓi kalar yadda kake so ka yi deposit. Da akwai crypto, sannan akwai ATM deposit. Zan baka shawari ka yi amfani da bank transfer domin ya fi kowanne sauƙi, sannan kuma ya fi kowanne tsaro. Bayan ka zaɓi kalar yadda kake so ka yi deposit, sannan zai kawo ka page kamar haka. A nan ne za ka rubuta yawan dalan da kake so ka saka a cikin account naka. Sabida haka sai ka rubuta shi a dala, sannan sai ka danna deposit bacin ka gama rubutawa. Bayan ka danna deposit, zai kawo ka page kamar haka. A nan ne za ka ga yawan kuɗin da za ka sa a naira, sannan za ka ga account number da za ka tura kuɗin da kuma sunan bankin kamar yadda kuke gani. Sunan bankin da zan tura Premium Trust Bank. Sai ka tura kuɗinka izuwa wannan account ɗin. Da zarar ka gama transfer ɗin kuɗin, sai ka danna "I have made a payment." Idan kasuwancinka na farko ya kawo hasara, bisa ga hanyar Martingale za ka riɓa kuɗinka biyu don yin kasuwanci na gaba. Misali, idan a farko ka yi trade da $10 ka yi hasara, yayin da ka zo komawa trade na gaba za ka mayar da shi $20. Kaga kenan za ka shiga da $20 ne a maimakon dala goman ka na farko. Sannan ka sake shiga wani kasuwar na gaba. Yanzu idan wannan $20 ɗin ya ƙare a hasara, dabarun za ka sake ninka kuɗin da kai hasara ne. A taƙaice za ka ninka kuɗinka ne sau biyu. Kaga kenan za ka shiga kasuwa ne da $40 a maimakon $20. Wannan tsarin na ninka yawan investment a duk lokacin da aka yi hasara shine abin da za ka ci gaba har sai ka samu nasara. Wannan tsari ne na ci gaba. Wannan tsarin yana taimakawa a dawo da hasarar da aka yi ta da, komin yawansu, a zallan kasuwanci guda ɗaya. Wannan shine misali na Martingale strategy. Tafiya ta haɗari da riba a duniyar kasuwancin forex. A kasuwa na farko, na shiga kasuwa tare da zuba jarina na $50 kawai don fuskantar matsala na farko, yayin da kasuwanci ya ƙare cikin hasara. Da yake na iya hasarar, a kasuwanci na biyu na ninka investment ɗina, kuma na shiga wani kasuwancin a hanyar da bata dace ba, kuma na ƙara yawan kuɗin izuwa $100 don bin ƙa'idodin Martingale strategy. Ga misali na musamman na tsarin Martingale a aiki tare da zuba jari na $100. Na ci nasarar wannan kasuwan, na shiga kasuwa a down direction kuma na fito a nasara. Na samu riba na $193. Bayan wannan nasaran, nan da nan na mayar da $50 ɗin da na fara hasara, sannan $43 shine riba na. Fahimtar tsarin Martingale shine babban abu da za ka yi a matsayinka na ɗan kasuwan forex. Idan kuka lissafa, a baya na yi hasara na $50, sannan kuma na ninka investment ɗina zuwa $100, na sake shiga wani kasuwa. Wannan kasuwan na yi nasara, wanda hakan ya sa na samu riban dala 193. A dala 193, idan ka cire dala 100n da na shiga da shi a yayin da na yi winning ɗin nan, zai rage maka saura dala 93. Ka sake cire dala 50 na kuɗin da na yi hasara a baya, ya rage saura dala 43. Wannan dala 43 shine a matsayin ci gabana, kuma wannan shine riban da na samu. A duniya na kasuwancin forex, Martingale strategy tana ba da hanyar jimrewa da riba tare da yanke shawara da kuma daidaitawa. Nasara tana iya kaiwa kuma kuna iya cin mata a ko da yaushe. Hasara ba abun dubawa ba ne in dai akwai tsarin Martingale strategy. Wannan fasaha ƙirƙira ta ce a yayin da da yawanku suke kawo mun complain na cewa suna yin hasara. Ko da yake mun ga hanyar Martingale za ta iya taimakawa masu kasuwancin forex, a kula da haɗari. Yana da mahimmanci a yi hankali da kuma bincika haɗari sosai. A ƙarshe, mai nasara yana buƙatar haɗakar yanke shawara, sarrafa haɗari da daidaitawa. Idan har ka amfana da wannan bidiyon, kada ka manta ka yi sharing, ka yi liking. Ramadan Kareem.